Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'da. Yanzu misali a ce an saka CCTV a nan inda mutum yake, ya kake gani mutum zai yi al'amuran a nan wajen inda yake? Misali a ce duk abin da yake yi ana gani, dole za ka ga ya shiga taitayin shi, ba zai yi wani abu wanda ya saba ma abin da ake so ba ko abin da ya kamata a gani ba. To yadda muke a duniyan nan, billahi alladhi la ilaha illa hu, wallahi duk abin da muke Allah maɗaukin sarki yana sani. A matsayinmu na musulmi dama mun tabbatar da wannan, mun kuma ba da shaida, saboda dukkan wani musulmi ya yadda da wasu sunaye da siffofi na Allah maɗaukin sarki. Allah ya kira kanshi Al'alim, mai ilimi, abin nufi yana sane da duk abin da ke faruwa, ba abin da ya isa ya kubuce ma Allah maɗaukin sarki, yana da ilimin wannan abin. Mun yadda da sunan Allah maɗaukin sarki Albasir, wanda yake nufin yana gani. Mun kuma yadda da cewa As-Sami' ne, yana jin duk abin da muke faɗa. Ya ku yan uwa, wannan ya tabbatar mana da cewa ba mu isa mu kubuce ma Allah maɗaukin sarki ba, sannan kuma duk abin da muke yi wallahi yana sani. To tunda haka ne, ya kamata mu san cewa duk abin da muke yi Allah wallahi shaida ne a bisa duk abin da muke yi, kuma ranar gobe kiyama za mu tabbatar da wannan maganan. Duk da cewa yanzu hakan ma mun tabbatar ɗin, amma so da yawa sai ka ga mun manta. Ai abin dai da kunya, amma a ce Allah ya baka ido, Allah ya baka hannu, Allah ya baka gabbai, Allah ya baka iska da kake shaka dan ka bauta mishi, amma sai ya kasance kana saba mishi. Eh, mun san mutum ɗan adam ajizi ne, yana laifi, amma duk da haka ana so in mutum ya yi laifin ya tuba, sannan ya nemi gafaran Ubangiji, ya koma ga Allah maɗaukin sarki, ya kuma yi ƙoƙarin guje ma irin wannan laifin. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana ai, innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru wa idza hum mubsirun. A duk lokacin da waɗanda suke da takawa shaiɗan ya zo ya ɗan taɓe su, ya nemi ya sa su saba ma Allah maɗaukin sarki, har sun faɗan sai su tuna da Allah maɗaukin sarki, nan da nan sai ga sun janye, kuma ba za su sake komawa ga irin wannan kuskuren ba, suna ƙoƙarin su guje ma irin wannan laifin. Allah ya nuna mana cewa masu imanin su ma suna saba ma Allah maɗaukakin sarki kenan, amma in sun tuna su kam daina, su nemi gafaran Allah maɗaukakin sarki, kuma su tabbatar ma Allah cewa sun tuba, saboda ba za su sake komawa ga irin wannan laifin ba. To ya ku ƴan uwa, dukkaninmu mun shaida mun kuma tabbatar Allah yana kallon mu, dan me yasa ba za mu ji kunyan saba mishi ba? Wani mawaki ya zo yake cewa wai idan Allah ya tsare ni ya ce, ya kai bawana, me yasa kake ɓoye ma bayina saɓo, amma ni baka jin kunya sai ka zo min? Misali, za ka yi wani abu kana jin kunya a ce wani ya ganka ko wata ta ganka ko kuma surukanka ko wani abu makamancin haka. Za ka yi amma kana kunya in sun ganka. To me yasa ba za ka ji kunya yi a gaban Allah maɗaukakin sarki ba bayan ka san ya siffantu da waɗannan siffofi? To Allah wallahi shaida ne. Shaida na farko kenan. Akwai shaida na biyu ya ku yan uwa. Shaida na biyun nan kuma mala'iku. Dukkaninmu babu wanda zai ce bai yi imani cewa akwai mala'iku guda biyu waɗanda suke rubuta duk abin da yake yi ba. Alheri alheri, sharri sharri, ko me mutum ya yi wallahi suna nan halarce da mutum. Shi yasa Allah ya siffanta su kowannensu da raqibun atid. Kowannensu yana nan halarce yana rubuta duk abin da muke yi. To don haka ranar gobe kiyama za su fitar da wannan littafin, duk za mu gani. Ba mu isa kuma mu karyata ba, saboda su mala'iku ba su abu da son zuciya, suna abu ne kaɗai da Allah ya umarce su su yi. In ka ga sun yi abu to umarnin Allah maɗaukakin sarki ne, kuma ba su kuskure, ba irin mu ba ne. Duk abin da kaga sun yi hakan yake. Saboda haka ba za su ha'ince ka, su cuce ka, su hana ka ladanka ba, ko kuma su rubuta maka alhakin da ba naka ba. Don haka su ma shaida ne, shaidu ne ranar kiyama. Sai abu na uku da zai kasance shaida ranar gobe kiyama shine gabbai da Allah maɗaukakin sarki ya halitta mana. Hannayenmu ne, ƙafafunmu ne, duk wani gaba da muke gani Allah yana da ikon bashi dama ya yi magana. Tun gaba ɗaya ma kai a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa mana ranar gobe kiyama za a rufe bakin mutum. Me zai magana? Hannayenmu da ƙafafunmu za su yi magana, kamar yadda Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. Don haka gabbai ma za su ba da shi da ranar tashi alkiyama. A lokacin da za ka yi amfani da gaba wajen saba ma Allah maɗaukin sarki, to ranar gobe kiyama wannan gaban, ita wannan gabar dai da kake gani, za ta fito ta ba da shaida.
Sai abu na gaba da zai ba da shaida ranar gobe kiyama shine ƙasa da muke tafiya a kai, ƙasa da muke ganinta, ita ma Allah Maɗaukin Sarki zai ba ta dama ranar gobe kiyama ta ba da shaida a bisa abubuwan da aka yi a kanta. Yanzu ka taka ka je masallaci, to inda ka takan nan ranar gobe kiyama Allah Maɗaukin Sarki zai ba ta dama ta yi magana. Allah Maɗaukin Sarki ya ce za ta fitar da nauye-nauyenta lokacin da za a yi wani girgiza mai tsanani, ta fitar da nauye-nauyenta kawai sai ta fara ba da labarinta. Me labarinta? Abin da aka yi a kanta, abin da na yi a kai, abin da kai a kai. Haka Allah Maɗaukin Sarki zai ba ƙasan nan dama ta yi magana. Saboda haka za ta ba da shaida. Don haka ka yi amfani da gabanka wajen zuwa inda Allah Maɗaukin Sarki yake so, saboda ƙasa da kake takawa za ta ba da shaida a kanka. Ya ku ‘yan uwa, lokaci da muke gani ita ma za ta zama shaida a bisa ayyukan da muke yi. Hassan al-Basri ne yake wata magana, amma kafin nan abin da zai tabbatar mana da irin muhimmanci na lokaci, bai kamata a ce mun yi amfani da ita wajen saɓon Allah Maɗaukin Sarki ba, don za ta ba da shaida. Allah ya yi rantsuwa a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban da lokaci. To ranar gobe kiyama baka jin kunya a ce lokaci irin ta zo ta ba da shaida cewa Allah ka ba da ni ma wane kaza, amma ya musguna min, ya ci mutunci na wajen saba maka. Halittar ka ce ni, amma ya yi amfani da ni, ya tozarta ni, ya ci mutunci na wajen saba maka ya Allah. Subhanallah, abin da ya da kunya. Hassan al-Basri yake wata magana wadda yake cewa kullum aka wayi gari ita wannan ranar takan yi kira ga halittu baki ɗaya ta ce ita fa sabuwar halitta ce ita, sannan a bisa duk ayyukan da mutum yake a ciki za ta ba da shaida. Don haka mutum ya ci moriyarta, domin idan ta tafi ba ita ba dawowa sai ranar gobe kiyama. In ta dawo kuma shaida za ta bayar ai, ya ku yan uwa. To dan me zai sa a ce wai mutum ba zai yi hankali ba, a ce ya ƙoƙarin guje ma saba ma Allah madaukakin sarki? Kamar yadda na faɗa, babu yadda za a ce mun rayu ba mu saba ma Allah madaukakin sarki ba, amma ana so idan mun saban mu nemi gafaran Allah madaukakin sarki, sannan mu yi ƙoƙari kada mu koma irin laifin. In kai haka to ka ci moriyar rayuwarka, amma koma ma laifi gaskiya akwai matsala, ko kuma kin ma hankaltar cewa akwai shaidu ranar gobe kiyama. Wani lokaci zai ga mutane suna abu kamar ma babu kiyamar, sun yadda a baki, amma a aikace kuma sai ka ga ba hakan ba ne. Ya ku yan uwa, wallahi mu tashi tsaye, mu yi ƙoƙari mu hankalta, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu kare kanmu daga faɗawa tarkon shaiɗan, dan ya rantse, ya yi rantsuwa, ya ɗau alwashin sai ya kai mutane da yawa jahannama. To kada ka zama cikin irin waɗannan, kada ki kuskura ki zama cikin irin waɗannan mutane. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana ya kuma sa aljanna makomar mu ce.